أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin ci gaba na topic da muka ɗauka a makon da ya gabata, wanda muka tattauna akan matsayin kalman shahada, wato sharuɗanta da ma'ananta da kuma abubuwan da ta ƙunsa. Mun yi magana akan menene ma'anar la ilaha illallahu, sa'annan kuma mun fara magana akan sharuɗan la ilaha illallah, ma'ana shuruɗu la ilaha illallah, sharuɗan da ake so wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallahu ya cika su kafin la ilaha illallahu ta masa amfani. Ya ku al'umman musulmi, ina ƙara jan hankalinmu don ba wa sani da kuma koyan ilimi na tauhidi matsayin da shari'a ta bashi. Sautari al'umma sun yi nisa dangane da al'amari da ya shafi tauhidi. Za ka ga mutum musulmi, wato idan aka je ɓangaren tauhidi gashi da ƙoƙarin ibada, amma sai ka samu tauhidin nan yana da matsala. To kuma tauhidi idan ya rushe, addini gaba ɗaya ya rushe. Dangane da abin da muke tattaunawa kai tsaye, wato sharuɗan la ilaha illallah, sharaɗi na huɗu ko na uku shine alƙubul, wato wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallahu ya kasance ya karɓe ta, ya karɓe ta akan harshe da kuma zuciyansa. Qubulul lisani wal qalb, wato zuciyansa ta karɓi la ilaha illallahu ɗin, kuma harshen shi ta karɓa ta faɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun wa yaquluna inna latariku alihatina li sha'irin majnun bal jaa bil haqqi wa saddaqa al mursalun. Waɗanda suke kafirai sun faɗi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya hikaya cewa sun kasance idza qila lahum, idan aka ce masu la ilaha illallah, ku faɗi la ilaha illallah, ku karɓi la ilaha illallah akan harshenku da zuciyanku, yastakbirun, sai su yi girman kai, ba su yadda su faɗi la ilaha illallah, balle kuma su karɓe ta a zuciyansu. Wa yaquluna, suna cewa a inna latariku alihatina, shin yanzu mu za mu bar ababen bautanmu ne li sha'irin, saboda wani mai waƙa, majanun kuma mahaukaci. Suka danganta Annabi sallallahu alaihi wasallam da waƙa da kuma wato hauka. Duk da yake ɗabi'a ne na mutumin da baya da gaskiya ko kuma wanda yake kan ɓata, zagi da kuma cin mutunci. To haka sun ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci su ce masa mahaukaci, wani lokaci su ce maƙaryaci, wani lokaci su ce mai waƙa ne shi. Amma a kullum shi mai da'awa, mai kira zuwa ga addinin Allah, baya faɗa, abin da yake faɗi gaskiya ne. In ya faɗa gaskiya, in ka zage shi, ƙoƙarin dai ka fahimci gaskiyan, ba ƙoƙarin ya rama zagin da ka masa ba. Don haka Annabi bai rama zagin da aka masa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa dalilin shigansu wuta shine idan an ce masu su faɗi la ilaha illallahu a harshensu, su karɓi la ilaha illallahu a zuciyarsu, ba sa yadda. Don haka in ka faɗi la ilaha illallahu ka karɓe ta a harshenka, to a zuciyanka fa Ka karɓe ta? Idan ka karɓe ta har zuciyanka, shikenan, alhamdulillahi, ka yi nasara. To wannan shine sharaɗi na huɗu. Na biyar shine al-inqiyad, wato ya kasance la ilaha illallahu ɗin nan ita ce take janka. Da ma'anan musulunci shine al-istislamu lillah, miƙa wuya ga Allah. Idan ka miƙa wuyanka aka sanya maka igiya, wanda ya riƙe igiyan nan duk yanda ya ja ka nan da ka tafi. To ma'anan musulunci kenan, ka miƙa wuyanka ga Allah, duk yanda Allah ya ja ka nan za ka tafi. In Allah ya tsaye da kai, ka tsaya a nan. Idan Allah ya ma'anan musulunci kenan. To daga cikin sharuɗan la ilaha illallah akwai al-inqiyad, wato bawa ya ga ga kansa wajibi ne ya bi Allah, ya dinga ji a zuciyansa cewa shi bawa ne na Allah kuma dole ne ya yi wa Allah da'a. Wanda yake ganin ba dole ba ne ya bi Allah, ba dole ba ne ya bar abin da Allah ya ce a bari, ba dole ba ne ya yi abin da Allah ya ce a yi, wannan har yanzu bai karɓi la ilaha illallah ba. Don haka la ilaha illallah ba ta da amfani gare shi. Al-inqiyadul qalb, wato zuciyansa ya kasance tana jin tilas ne ga kan tabi Allah, tilas ne gare shi ya bar saba wa Allah. Shine al-inqiyad na zuciya. Na gaɓaɓuwa kuma wannan yana daga cikin sharuɗa ne na imani, ba sharuɗa na la ilaha illallah. Gaɓaɓuwanka ya kasance yana jayuwa zuwa ga umarnin Allah, to wannan sharaɗi ne na imani, ba na tauhidi ba. Kuna fahimtar haka abin da ya faru tsakanin Iblis da Annabi Adam alaihi salam. Kun ga da Iblis da Annabi Adam duka sun saba wa Allah bisa nasosi na shari'a. Allah ya ce wa Annabi Adam kada ya yi, ya yi. Allah ya ce wa Iblis ya yi, ya ƙi. To menene bambanci? Shi Annabi Adam bayan ya saba wa Allah sai ya ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, mun zalunci kawunanmu. Wato zuciyarsa har yanzu tana ganin ya kamata, tana ɗamfare da Allah. Ina fata an fahimta. Shi Annabi Adam alaihi salam ya saba, amma saɓon da ya ɗin nan na gaba ne, gabansa ne ya saba wa Allah, amma zuciyarsa tana ƙudurce cewa lallai ya kamata ya bi Allah. Don haka ya yi nadama, ya ce ya Allah, na zalunce kaina domin na yi abun da kace kada yi. Rabbana zalamna anfusana, Allah mun zalunce kawunanmu, in lam taghfir lana, in baka mana gafara ba, wa tarhamna, ka mana rahama, lanakunanna minal khasirin, za mu zama cikin masu hasara. Amma shi kuma Iblis da Allah ya tambaye shi ya ce ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai astakbarta am kunta min al'alim qala lam akun li asjuda li basharun khalaqtahu. Allah ya tambaye Iblis ya ce masa ya kai Iblis, me yasa ka ƙi yin sujada wanda na halicce shi da hannuna? Iblis ya ce ban kasance zan yi sujada wanda ka halitta ba. Ana khairun min khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Ni na fi shi alheri. Don haka shi a zuciyansa bai ganin Allah yana akwai cancantan da ya yi wa Allah da'a. To haka yake ga abin da ya shafi tauhidi. Duk wanda yake ganin zai ja zare da Allah, Allah ya ja nan shi ma ya ja nan, ya zama kafiri. La ilaha illallahu ta warware. Ko da ya faɗe ta ko yana cikin faɗinta, in dai yana ganin Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi da haƙƙin ya bi shi. Wannan abu ne wanda yake da kyawun mutane su fahimta. Amma zai yi mutum ya yi saɓo. Allah ya ce kada a yi zina, ya je ya yi zina. Allah ya ce kar a yi shagiya, ya je ya shagiya. Amma gabansa ne ya saba, amma zuciyansa ya tabbata laifi ya yi wa Allah.
Ya tabbata ya kamata ba haka ya kamata yi ba. To wannan haƙƙi ne na la ilaha illallah. Amma imani ne kuma zai ma katanga da aikata ayyuka na saƙo na zahiri. Wannan bai sanya mutum ya kafirta. Amma Iblis da ya yi fito na fito da Allah, sai ya kasance hakan ya zama dalilin kafirtan shi da kuma nisantan shi daga rahaman Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka duk wanda zai ce la ilaha illallahu, to wajibi ne ya jawo zuwa ga la ilaha illallahu din. Duk yanda la ilaha illallahu ta ja shi, to ya tafi nan. Idan kuma ya kauce, to ya tabbata ya kauce bisa kuskure ko kuma laifi, amma ba ya ji kauce wanda ya ɗin nan shine daidai ba. Da yawa daga cikin musulmi waɗanda suke kwatanta hankalinsu da kuma nassosi na shari'a, wasu suna kwatanta ilimin da suke da shi na wani ɓangare na ilimin muka da ilimin Allah, wanda yake haka warware la ilaha illallah ne. Ba wani mutum wanda ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam hankali, amma Allah ya gaya masa ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Kai kanka Annabi sallallahu alaihi wasallam baka san littafi ba, baka san ma imani ba. Allah ne ya haska hasken imanin da kuma wato musulunci a cikin zuciyanka. Misalin wanda yake kwatanta hankalinsa da nasosi na shari'a, kawun mutum ne a sanya shi a cikin ɗaki mai duhu, a kashe fitila, yana da ido zai gani? Ba zai gani ba. Amma in aka kunna fitila fa sai ya gani. To haka nan mujarradin hankalin mutum bai sanya ya idraki ya gane menene gaskiya. Amma lokacin da yake gashi yana da gani kuma yana cikin haske sai ya gani. Amma in ya shiga duhu, duhun nan shine ilimin Allah. Don haka duhun nan shine wato hasken nan shine ilimin Allah wanda Allah ya ba wa manzani. To duk lokacin da mutum yake ganin zai iya gani ba tare da nassosi na shari'a ba, to kawun mutum ne wanda ya shiga duhu kuma yake ganin zai gani da du'a da idanunsa a cikin duhu ɗin nan. Kun ga wannan abu ne korarre. To haka waɗanda suke auna hankulansu da tunaninsu, a ce Allah ya ce, Annabi ya ce, su ce ai kaza, ai kaza. Shi mumini, inna ma kana qaulul mu'min idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Maganan mumini da zarar an ce masa Allah ya ce, manzo, shikenan ya ƙara gaddama. To al-inqiyad, jayuwa zuwa ga la ilaha illallahu, sharaɗi ne na faɗin la ilaha illallahu. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallahu, matuƙan la ilaha illallahu bata ja shi ba, to wannan la ilaha illallahu nashi bata cika ba. Sa'an nan kuma akwai na shida, shine as-sidiq, mutum ya faɗi la ilaha illallahu da gaske, wato ba ya faɗe ta ba ne da wasa. Sidiqun min qalbihi, gaskiya daga zuciyansa. A cikin hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala la ilaha illallahu sadiqan min qalbihi dakhala aljanna. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallahu yana mai gaskiyan faɗin nan a cikin zuciyansa, harshen shi ya faɗi, zuciyansa ta tabbatar da abin da ya faɗi ɗin nan, Annabi ya ce ya shiga aljanna. Ba zai shiga aljanna ba, ya shiga aljanna. Shi yasa in kuka tuna, duk zaman da Annabi ya yi fa a Maka, bai ce a yi sallah ba, bai ce a yi zakka ba, abin da kawai ke cewa mutane ku ce la ilaha illallah, babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Shi kenan ka faɗi wannan abun ka ji a zuciyanka babu shakka cewa ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah, kuma bautan nan za ka yi shi ne ta hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kenan in ka faɗi haka, ko ba ka yi sallah ba, kana faɗi ka mutu ka shiga aljanna. Amma inda za ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi aikin hajji, a zuciyanka la ilaha illallahu ɗin nan baka yadda da ita ba, to wannan yana nuna cewa musuluncinka rusasshe ne.
Kuna tunawa akwai abubuwa da yawa ba wai ibada sai an mata tushe tukunna. Mutumin da ya kashe mutane da yawa bai taɓa aikata aikin alkhairi ba, amma da ya tuba tun kafin ya fara ibada Allah ya karɓa rayuwansa kuma ya shiga aljanna. Don haka idan da yau da a samu wani ya zo ya karɓa kalman shahada, ya ce shi yana son ya karɓa musulunci, yana faɗin kalman shahada ya faɗi ya mutu, zai shiga aljanna tare da bai san sallah ba, bai taɓa yin sallah ba. Amma in kana yin sallah, la ilaha illallah naka baka yadda da ita a zuciya ba, sallan ba za ta ma amfani ba. Don haka akwai asidik, wato mutum ya faɗi kalmar la ilaha illallahu da gaske ba da wasa ba, da gaske yake a zuciyarsa ya yadda da la ilaha illallahu. Matukan bai gaskanta la ilaha illallahu a zuciyarsa ba, iyakacinta harshen shi, to wannan musuluncin nashi ba ta da amfani gare shi ranar alkiyama. Asidik ya kasance ya faɗe ta da gaske ne a zuciyarsa, ba shakka. Duk abin da musulunci yake magana fa sai an samu yaƙini almunafi lishak, ya kasance inda da a samu shakka komin kashinsa, ce anya yanzu abota wa Allah komi ɗin nan a ce sai Allah, Allah shi ke kaza, Allah shi, amma dai kaza, shi kenan musulunci ya ɓaci. To dole a samu asidik, gaskiya. Sa'annan na bakwai shine almuhabba, wato ya kasance kana son kalmar la ilaha illallah da ka faɗi. Soyayya shine asalin kowane irin aiki, sawa'un aikin nan mai kyawu ne ko mara kyawu, sawa'un addini ne ko menene. Duk abin da yake mutum ɗan adam yake yana fara shi daga yana son abin ne. Shi yasa wanda ya musulunta ai son musulunci ne yasa shi ya musulunta. Wanda ya shiga wani addini son wannan abin ne yasa shi ya. To shin kana son la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kana so ka faɗe ta ne, kana so da gaske? Da yawa dakatar da mutane suna faɗin haka nan, amma kuma ayyukansu yana ƙaryata su. Wajibi ne ga wanda ya faɗi la ilaha illallahu ya kasance yana son la ilaha illallahu a zuciyansa fiye da yadda yake son kowa da komi. Ya kasance faɗin la ilaha illallahu da ya yi, son da yake mata a zuciyansa ita take ba shi umarni, ita take hana shi. Domin idan kana son abu za ka bi umarninsa, idan kana son abu za ka nisanci haninsa. Ko mahaifinka ne kake son shi, za ka yi ƙyaman yin abun da baya so, za ka ji ƙyaman saɓa masa, za ka yi ƙoƙari ka masa abun da yake so. To in kana son la ilaha illallah, to za a ga kana yin abun da Allah yake so, saboda kana son la ilaha illallah. Amma in ba ka son la ilaha illallah, za ka faɗi la ilaha illallah, sa'an nan ayyukanka kuma yana saɓa wa la ilaha illallah. To wannan shi ma alama ne na cewa mutum bai da wato tauhidi cikakke. A cikin hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mai shiga aljanna, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku baya zama mai imani sai ya kasance ya fi so na fiye da yadda yake son kowa. Kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda kake son kanka, fiye da yadda kake son ɗanka, fiye da yadda kake son mahaifinka, fiye da yadda kake son mutanen duniya baki ɗaya da dukiyanka. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. To ina ga Allah? Sai ka so Allah fiye da komi, sa'annan soyayyanka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biyo baya. Shi yasa Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yadda, wata rana ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, ina son ka, ina son ka, bayan kaina a duniya ba wani wanda nake so fiye da kai. Annabi ya ce, a Umar, har yanzu imaninka bai cika ba, sai ka ji ka fi so na fiye da yadda kake son kanka da kuma kowa da komi. Sannan sai na Umar ya ce, yanzu na ji a zuciya na, ya manzon Allah, ina son ka fiye da yadda nake son kowa da komi. To wannan shine imani. Ashe kun ga imanin musulmi ya taɓu da yawa. Shi yasa saɓon Allah ya zamana ba komai a gurinmu ba. Inda muna son Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah ya ce ka faɗa masu, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai da gaske kuna son Allah ne, fattabi'uni, to ku bi ni. In kuna son Allah, ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam kuke bi. To kaga dai in dai kana auna ayyukanmu, maganan bin Annabi kan kaɗan ne a ciki. A cikin kasuwancinmu bin Annabi ya yi ƙaranci, a cikin gidajenmu bin Annabi ya yi ƙaranci, a cikin mu'amalanmu bin Annabi ya yi ƙaranci, a cikin hatta komi namu masu bin Annabi kaɗan ne sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma masu cewa suna son Annabi suna da yawa. Don haka ba wai ka ce kana son Annabi ba shine, a'a, Annabi ya so ka shine. Domin akwai waɗanda za su ce suna son Allah, suna son Annabi, a kore su. Akwai waɗanda suka faɗi kalman imani a zuciyarsu amma ba da gaske suka faɗi ba. Allah ya ce, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum 'adhabun alim. Wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yaqulu amanna billahi, wanda yake cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar alkiyama, mun yi imani da manzon Allah, mun yi imani da Allah. Ya ce wa ma hum bimu'minin, su ba mu'minai ba ne. Yukhadi'una Allah wal ladina amanu, suna yaudaran Allah da waɗanda suka imani. Su a ganin su abun da ba a zuciyarsu suka faɗi da gaske ba, don haka suna dabara ne, alhali kuma kansu suka yaudara. Wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba wanda suka yaudara sai kawunansu. Don haka sharaɗi ne mai ƙarfi ya kasance abin da ka faɗi ɗin nan da gaske kuma kana son shi. In kana so, ko mace ce take son mijinta za ta masa ɗa'a. Amma in ka ga mace kullum tana saɓa wa miji, kullum rigima ya yi ƙare, ya ƙi ya ƙare, to ai akwai ƙarancin soyayya. Don haka duk mai son Allah zai ji kunyan saɓa wa Allah, duk mai ganin girman Allah zai ji kunyan saɓa wa Allah, duk mai son Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ji kunyan saɓa wa Annabi, duk mai son Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ji girman ya ce Annabi ya ce kuma shi yayi wani guri. Ko mahaifinka ne, mahaifinka ya ce a yi kaza, kai kuma kai wani guri, a wannan bai nuna cewa kana son shi ba. Don haka waɗanda son Allah da Annabi yake masu amfani su ne waɗanda suka yi koyi da abin da Annabi ya ce, kuma suka bi abin da Allah ya ce, suka kuma nisanci abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Shine almuhabba, son la ilaha illallah. Son la ilaha illallah yana tilasta wanda yake son shi ya kasance yana mai bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin duk abin da yake yi na rayuwansa baki ɗaya. Musulunci gaba ɗaya, rayuwar musulmi duka musulunci ne. Rayuwar musulmi duka musulunci ne. Idan yana kasuwa yana musulmi. Bayan da muka ɗauka sallah da sauran ibada su ne, a'a, komi musulunci hanya ce ta rayuwa. Duk abin da za ka yi a cikin rayuwanka akwai umarnin Allah ko hanin Allah Tabaraka wa ta'ala a ciki. Don haka Son Allah, son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikan imani. To kuma ba da baki ba ne, a zuci yake, zuci kuma ba wanda ya san zuciyar mutum sai Allah. Sai kuma aikinka in ya tabbata a zuciyanka, to aikinka zai nuna. A cikin hadithi annabi ya ce, man a'ta lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman. Duk wanda zai ba da abu, lokacin da ya tashi bayar wannan ya bayar don Allah. Idan zai hana kuma ya hana ne saboda Allah bai so a bayar a gurin. Akwai wanda saboda yadda yake zai ɗauki dukiya mai yawa, wani abun farin ciki ya same shi, a tara a shararan mutane, makaɗa masu saɓa wa Allah, mutanen da in ka ba su ma suka ce, aka ce Allah saka da alkhairi, ka san Allah ba zai saka da alkhairi, kai ma ba za ka ce abin ba ka je. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai yi ya bayar don Allah, in kuma zai hana ya hana don Allah, to wannan shine mutum mai imani. To ba ya taƙaita ga ba da dukiya ba, a koma menene za ka yi, ya kasance kana yi ne don Allah, don neman yardan Allah. Don haka wannan shine na bakwai. Na takwas kuma na ƙarshe shine al-ikhlas. Ikhlasi wato niyya mai kyawu, ya kasance la ilaha illallah nan da ka faɗi kana nufin Allah ne shi kaɗai da ita. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Su mutane ba a umurce su ba illa liya'budullaha, face su bauta wa Allah, mukhlisina lahu ad-din, suna ikhlasin addini kawai ga Allah. Duk abin da aka ce addini ne, ka yi shi don Allah. Ita kanta la ilaha illallah ita ce asalin addini, to ya kasance ka faɗe ta ne don Allah. Duk wanda yake yin musulunci ba don Allah ba, to yana aikin banza. Kuna tuna lokacin da Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, khutuba da ya fara yi a cikin al'ummar musulmi, daga ciki yana cewa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadu qad mata, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mitta aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Sayyidina Abubakar ya ce man kana ya'budu Muhammad, duk wanda yake bauta wa Annabi Muhammad a cikin ku in akwai shi, to fa inna Muhammadan qad mata, lalle Annabi Muhammad yau ya mutu. Wa man kana ya'budu Allah, wanda ya kasance yana bauta wa Allah, fa inna Allah hayyul la yamut. Don haka Allah ya ce wa ma ya'murukum an wa ma ya'murukum arbaba aya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Allah bai umurce ku ku riƙe annabawa ko mala'iku su zama abin bauta gare ku ba. Wato duk wanda yake musulunci yake ganin shi fa ya kai wani matsayi da ba sai ya bauta wa Allah ba, ko kuma yana da wani alaƙa tsakaninsa da Allah, la ilaha illallahunsa ta warware. Shine wancan sharaɗi da muka faɗi a baya, wato al-inqiyad, wato ya kasance ka yadda, ka sakankance, ka amince cewa kai bawan Allah ne. Kuma in ka ce bawan Allah ne, baka da wani alaƙa tsakaninka da Allah illa bauta ɗin nan, baka da wani zumunci da Allah. Don haka wajibi ne ga musulmi su fahimci waɗannan abubuwan. Faɗin la ilaha illallahu da ayyuka na addini gaba ɗaya ana yin su ne don Allah. Sallah, azumi, zakka, zumunci, aikin hajji, duk abin da za ka yi, ka yi shi don neman yardan Allah, ba neman yardan wani ba. Ko ka yi don annabi ne to ka ɓata, balle wani abu. Kana yi ne don neman yardan Allah. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallahu mukhlisan min qalbihi dakhala aljanna. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah yana mai tsarkake abin da ya faɗi ɗin nan daga zuciyansa, annabi ya ce ya shiga aljanna. Don haka Faɗin la ilaha illallah tare da ikhlasi, niyya mai kyau, da yarda da ita, da amincewa da cewa duk abin da mutum zai yi, zai yi ne don neman yardan Allah, ko kuma zai bari don nisantan fushin Allah, Allah ne ya ce a bari. To ai da ba sauran wani fitina kuma a cikin al'umma. Ka zama haka, na zama haka, kika zama haka, to menene ya rage? Don haka babban matsalar musulmi shine ban ma fahimci menene la ilaha illallahu ta kunsa ba, ba mu fahimci ma'anan la ilaha illallahu ba, ba mu fahimci shurut na la ilaha illallahu ba, ba mu san menene yake warware la ilaha illallahu ba. Shi yasa muke fadawa cikin fitintunu, daga wannan fitina sai wannan fitina, kuma kullum ana ƙara nitsewa cikin fitina ɗin. Don haka wanda ya faɗi la ilaha illallahu yana mai ikhlasi, ya faɗe ta ne don Allah, kuma yadda zai aikata abin da la ilaha illallahu ta ƙunsa, shine musulmi, shine musulmi kuma shine mumini. Musulmi mataki guda uku na musulunci. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. Waɗannan matakai guda ɗaya shine ƙololuwa. Daga cikin waɗanda suka amsa, suka faɗi kalmar la ilaha illallahu, suka ce su musulmi ne, akwai zalimun li nafsihi, wanda yake zaluntan kansa, ya taƙaita wurin aikata abin da la ilaha illallahu ta ce ayi, yana saɓa wa Allah, yana wa minhum muqtasidun, a cikinsu kuma akwai wanda yake tsaka-tsaki. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, a cikinsu kuma akwai waɗanda suka yi tsere sun akan aikin, kullum aikin alkhairi cikinsa suke. Aikin sharri daman da ayyukan barna da abun da na ba a maganin su, ba a ma lissafin su a ciki. To waɗannan dukansu matukan tauhidinsu a zuciya yake, waɗannan tauhidinsu a zuciya yake. Kun ga na farko yana saɓon Allah, na biyu kuma yana saɓon Allah yana ɗa'a wa Allah, na uku kuma wanda ya fi su daraja shine cikakken mumini. Dukansu Allah ya ce za su shiga aljanna, amma sai in la ilaha illallahu ta tabbata a zuciya. Dukkan al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, matukan mutum ya mutu yana mai yadda da la ilaha illallahu ɗin nan, ko ya shiga wuta, wannan horo ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai masa. Amma fa la ilaha illallahu ɗin nan akwai abubuwan da suke warware ta, akwai su suna nan a jere, waɗanda idan mutum ya aikata su, la ilaha illallahunsa ta warware, ya zama murtaddi. Wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum. Duk wanda ya ridda, ya faɗi wani abun da zai fita daga musulunci, ko ya aikata wani abun da zai fitar da shi daga musulunci, ya mutu a haka yana kafiri, Allah ya ce duk abun da ya aikata ya ɓaci. Don haka in mun san ma'anar la ilaha illallahu, mun san sharuɗan la ilaha illallahu, to akwai buƙata ko mu san wasu abubuwa ne suke warware la ilaha illallahu ɗin. Sa'annan kuma mu san menene falalan la ilaha illallahu. Waɗannan abubuwa guda biyu su suka rage mana a cikin wannan topic da muka ɗauka, wanda insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu yi magana a kansu, abubuwan da suke warware la ilaha illallahu da kuma falalan la ilaha illallahu. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala darasi na gaba abinda za mu tattauna kenan a kai. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.